Ga abubuwan da suka faru a Najeriya a cikin satin nan. Farko, hukumar NNPC ta ƙara kuɗin man fetur a Najeriya. A Abuja yana kaiwa ₦1,030, a Lagos kuma 1,000 ba naira 2. Na gaba, hukumar Najeriya ta ƙaryata labarin da ke yawo akan cewa sai mutum ya nemi izini kafin ya amfani da national anthem. Yayin da suka ce mutum baya buƙatar izini kafin ya amfani da national anthem ɗin Najeriya. Na gaba, an saki list ɗin jami'o'in da suka fi kowanne jami'o'i daraja a duniya. Yayin da top 10 universities a Najeriya kamar yadda gani ga ABU ta biyu, BUK ta shida, FUTMI na takwas kamar yadda kuke gani. Sai na gaba, wata kishiya ko in ce matar uba ta buga wa ɗan kishiyar ta kusa aka. Kamar gani nan sanda ta buga kusa ne, nan kuma sanda aka yi scanning ne aka masa hoto, kun gani inda ta shigo ta bi ta kwalwarsa. Sai na gaba, Allah yi wa pilot ɗin Turkish Airlines mutuwa a sararin samaniya, wanda hakan ne yasa suka yi emergency landing suka sauka. Sai na gaba, hukumar NNPC ba sun fice daga dillancin man Dangote Refinery, a inda yanzu suka ba dama da 'yan kasuwa su iya siyan mai daga kamfanin Dangote kai tsaye. Saɓanin da sai dai Dangote ya siyar musu sannan siya wa 'yan kasuwa. Sai na gaba, hukumar hajji wato NAHCON fa sun cire tallafi ga duk mai yin aikin hajji. Daga baya kuma na ga sabon shugaban yayi magana yake cewa fa za a tabbatar da cewa fa an samu tallafi ko in ce an samu ragin kuɗi ga duk mai tafiya aikin hajji. Wannan labarin ya tayar da hankalin mutane domin kuɗin aikin hajji zai iya kaiwa naira miliyan 10 a shekara mai zuwa. Bugu da ƙari, an samu tallafi duk wanda ya aikin hajji a shekarar 2023 za a da masa da riyal 150 wanda ya kimanin naira 64,000. Kaɗan daga cikin abubuwan da na tsakuro muku kenan. Shin a cikin waɗannan labaran wanne ne ya fi ɗaukar hankalinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.